بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Alhamis, 23 ga watan 3, shekara ta 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mu yi darasi na farko a cikin watan Ramadan, kuma muna fata yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Gashi Allah ya amince har mun dawo tafsiri na Ramadan, kuma akwai bayan Allah da dama waɗanda a bara an yi wannan tafsiri da su, kuma Allah bai amince a maimaita wannan tafsiri na bana da su ba.
Gaskiya ne.
Kuma rayuwa ce haka take ta tafiya. Mu da muke tafsirin, wata rana sai dai a ce Allah sarki, Allah ya ji kan rai.
Gaskiya ne.
Idan ba mu manta ba, bara muna tare da Alhaji Ismail, wanda aminin mu ne, abokinmu ne, kuma surikin malam babba ne.
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
A bara an yi wannan tafsiri da shi, gashi kuma wannan watan da ya gabata Allah ya anshi rayuwarsa. Akwai kuma makwabcinmu, makwabcin makaranta, Malam Sa'adu, shi ma Allah ya anshi rayuwarsa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Mahaifin abokinmu kuma ɗalibinmu, babban ɗalibi, wato Malam Lawai Sa'adu, wanda farkon fitowa ta kurkuku shekara 10 kenan daidai, wato shine wanda ya sawo mana batir na mota wanda muka ci gaba da tafsiri da shi, muka ci gaba da gwagwarmayar wa'azi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
So akwai bayan Allah da dama waɗanda aka fara wannan tafsiri na bara da su, kuma Allah bai yadda an maimaita na banan nan tare da su ba. Muna fata duka Allah ya ji kansu ya kuma gafarta masu.
Amin.
To yau wannan tafsiri da za a yi na farko, amma kuma yana da taken shi. Taken kuma za a ji ma'anar shi, amma sai mun yi sumuni ɗaya. Shi taken shi ne garin masoyi baya nisa.
Baya
To me ma'anar taken? Sai ka saurari sumuni ɗaya sannan a gaya ma, domin kun san muna yin sumuni biyu ne a kowace rana. To yanzu in muka yi sumuni ɗaya, to sai mu gaya maka ma'anar taken, sai mu ƙarasa sauran sumunin.
Gaskiya.
To tsarin wannan tafsiri da ake yi, akan yi tafsiri na Ramadan. To idan Ramadan ya ƙare, akwai karatun da muke kowace ranar Alhamis wanda ma'an Sabiu ke gabatar da shi. Ana jona wannan sabkan ne ta tafsirin Ramadan a ci gaba da yin ta. To duk ranar da aka dawo tafsirin azumi kuma akan ɗora daidai inda wannan karatu na Alhamis ya tsaya. Saboda haka an kwana a cikin Suratul Jasiya, kuma a nan za a tashi kamar yadda alarma ya karanta, zai ƙara karantawa ya ce:
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله تشكرون.
Ya ce Allahu allazi sakhara lakumul bahara. Allah fa shine wanda ya hore maku kogi, shine tekun. Akwai bambanci tsakanin annaharu da albaharu. Annahar shine korama wadda take gudana, albahar kuma shine tekun wanda jiragen ruwa suke shiga ciki a jido kayayyaki na kasuwanci. Ya ce litajriyal fulku fihi bi amrihi, domin jirgin ruwa ya riƙa tafiya cikin ruwan nan tare da umarnin Allah. Wali tabtagu min fadlihi, dan ku je ku yi harkokin kasuwanci a ciki. Wala allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah. Sai ya ce yaya?
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Da waƙafi akin.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaji da ya ce wali tabtagu min fadlihi ɗin nan, ruwan da ake tsallakawa cikin jiragen ruwa a ɗebo kayayyaki yana daga ciki, kuma a yi su cikin ruwan a nemo ma'adanai ko kifi ko duk wani abu da ake samu a cikin ruwa, lu'ulu'i da marjani duk cikin ruwa ake samun su, duk yana daga cikin wali tabtagu min fadlihi. Sai ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya hore maku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Sai ya ce jami'an minhu, duka komi daga wurin shi yake, da wanda ka gan shi direct daga wurin Allah, da wanda kuma ya zo indirect daga wurin Allah. Akwai abin da da ganin shi direct ne kawai daga wurin Allah yake, ba indirect ba. Kamar ruwa ya bulbulo daga sama, kai ka san wannan abun ba wani aka ba aka ce ya kawo ba, Allah da kanshi ya ba da umarni ruwan ya taho ƙarƙashin kulawan mala'ikun shi.
Gaskiya ne.
Haka kuma ka ɗauki gero ko dawa ko masara ko shinkafa ka shifka ta cikin ƙasa, ƙasa ta kumburo, ka sa geron guda ɗaya ya dawo ya ido ya zangarniya, wannan abun ka san direct ne daga wurin Allah. Jariri cikin cikin uwarshi a shiga ciki a ci gaba da ƙira, a yi hanci, a yi ido, a yi baki, a yi jini, a yi ƙashi, a yi jijiya, a yi wayarin, cikin ciki ake yin wannan ƙire. Kai ka san wannan abun direct ne daga wurin Allah. Akwai kuma abun da ya zo indirect. Mine ne ya zo indirect? Kamar wannan microphone da muke magana da shi, wannan waya da ake recording da ita, wannan inji da aka kunna muke yin wa'azi, janareton nan, lantarkin nan, duk abin da shi ka gani shi kuma wannan indirect ne. Kenan Allah ya ba wani fasahai. Mu ɗauka yanzu wannan lasifika da muke magana da ita, kai ka san lasifikan nan bature ya yi ta, haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To tambaya farko, shi kuma bature waye yi shi?
Allah.
Waye ba shi tunani?
Allah.
Waye ba shi fasaha? Ashe Allah ya halicci bature ya ba shi basira da tunani, shi kuma ya yi kwamfiyuta, ya yi lasifika, ya yi jirgin sama, ya yi mota, ya yi mashin, ya yi keke ake amfana da shi. Ashe in ka ce mashin daga Allah yake, mota daga Allah take, jirgin sama daga Allah yake, eh haka ne, daga Allah suke indirect.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shi yasa da ya zo magana sai ya ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ya ce jami'an da saboda komi ya shigo, ko kaga wani take ya kirkira abun, Allah ya yi mutumin ya bashi tunanin.
Gaskiya ne.
Ya ce inna fi zalika, kaga cikin irin wannan lamari, la ayatin, ayoyi ne da Allah ke yin wannan abubuwan, liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu zurfafa tunani. Ya ce yaya?
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce kul Muhammad, ka gaya wa lillazina amanu, ka gaya wa masu imani, yaghfiru lillazina la yarjuna ayyamallahi, su riƙa yafiya, su riƙa kauda kai ga waɗanda ba sa ƙaunan ni'imar Allah, ba su yadda da Allah ba balle su sa rai da rahamarsa. Ka ci gaba da haka liyajzi ya qauman bima kanu yaksibun, dan Allah ya sakan kawo ko waɗanne mutane da irin waɗanda suka yi, wanda yayi aikin ƙwarai a saka mashi, wanda yayi mummuna kuma a saka mashi, gaban ya faɗi haka. Ashe kullil lazina amanu, ka gaya wa muminai wato su yi kyakkyawan hali, su yi kyakkyawan ɗabi'a, ko wani maƙiyi ya zo ya masu mummunan magana, Allah ya ce ku mumine ku yafe masu.
Gaskiya ne.
Shine qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyamallahi.
Ayyam ɗinnan yana da ma'anoni da dama a Larabci. Ayyam yana da ma'anar azaba. Ayyam yana da ma'anar ni'ima. Ayyam yana da ma'anar kwanaki. Idan aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudatin, kuma wajen rubutawa duk iri ɗaya ne, bambanci kawai siyaƙin magana ne.
Ayyam.
Da aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudatin, ai an ce ko ambaci Allah a cikin kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Kaga ayyam a nan jam'i ne na yaumun. Kenan ayyam kwanaki, wato jam'i na wuni. Ina fata an gane. Can kuma da aka ce wa zakirhum bi ayyamin lahi, can kuma ce aka kai masu wa'azi da irin azabobi da Allah ya yi wa kafiran baya dan su su yi hankali. Ashe ayyam a can azaba ce. Nan kuma sai aka ce qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyamal lahi. Kaga nan kuma ni'imomin Allah, waɗanda ba su yadda da Allah ba ma balle su sa rai da ni'imomin shi. Ina fata an gane. Liyajziya qauman bima kanu yaksibun, dan Allah ya sakan kama kowane ɓangare da ku muminan da su, wato da abun da suka kasance suna aikatawa, domin man
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Da kyau. Turja'una jimla yahun. Ya ce man amila salihan, duk wanda ya yi aiki na ƙwarai, fali nafsihi, wa kansa ne. Duk abin da kaga kayi, kakka taba tsammanin kayi ma wani. Taimako ne, magana mai daɗi ce, faranta mashi rai kai, duk abin da kai, wallahi wannan abin sai ya dawo wurinka.
Gaskiya ne.
Bari ganin kayi ka more, ko ne ne ka musguna ma wani, ka bakanta mashi rai, wallahi sai Allah ya turo wanda zai bakanta maka rai. Idan taimakon wani kai kuma kana nan, sai Allah ya kawo wanda zai taimake ka. Ina fata an gane. Shine ma'anar man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a, wanda ya mugun aiki fa, rayuwar da ta yi wannan mummunan aiki fa alaiha, sakamakon yana kanta.
Gaskiya ne.
Summa ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga ubangijin ku ne turja'una, za a maida ku. Sai ya ce yaya?
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Yalla Allah ce wala qad haqiqa ataina bani isra'ila alkitaba. Allah ce haqiqa mun ba wa banu isra'ila alkitaba, littafi, wal hukuma, kuma mun ba su hukunci, wato an ba su mulki bayan an ba su littafi, wan nubu'ata, kuma an ba su annabci. Yace wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun azurta su da dadadan abubuwa. Kenan kamar ayat da tace wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a, ya ce waja'alakum mulukan. Kenan Allah ya ce banu Isra'ila an ba su annabci, an ba su hukunci, kuma Allah ya ba su arziki iri daban-daban. Ya ce wa faddalnahum alal alamin, kai mun fifita su a duniya. In dai a duniya ne, Allah ce babu kaman banu Isra'ila. Da kaga an tashi sama su ne. Idan kaga an inganta wuri an ƙawata shi, sun shigo cikin magana. Idan kaga an wawa mutum, an hiddo ciwo, an maida, an ɗinke, ilimin daga wurin su yake. Idan kaga an auna an ce kaza ke damun mutum, ilimin nan daga wurin su yake. Allah ce mun fifita su a duniyance. Dukkan ilimin muka na likitanci da ka gani ana yi da yaren Larabci, to an yi tarjaman littattafan, asalin littattafan ne za ka gani daga Turawa.
Gaskiya ne.
Ya ce wa faddalnahum ala alamin, Allah ce mun fifita su ne a duniyance. Sai ya ce yaya?
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Da kyau. Allah ce wa atainahum bayyinatin min al'amri, ya ce mun ba su hujjoji, su annabawan da aka nada na banu Isra'ila ɗin nan, mun ba su hujjoji min al'amri, na daga umarnin Allah. Kenan duk abin da za a ce masu ayi kaza a bar kaza, to daga umarnin Allah ne. Allah ce fa maktalafu, ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo masu, bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati, Lalle Ubangijinka zai yi hukunci tsakanin su ranar tashin alkiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani. Yace:
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce bayan an yi Banu Isra'ila din, an yi annabawa cikinsu, Allah ce summa, daga ƙarshe a bayan wuce wasu, ja'alnaka, sai muka sanya ka, ala shari'atin, kai ma a bisa shari'a, amma kamar su ɗin su ma min al'amri, kai ma daga umarnin Allah ne. Kamar can su da aka ce wa atainahum bayyinatin Min al'amri, to nan ma summa ja'alnaka ala shari'atin Min al'amri, kai ma umarnin ne na Allah.
من الأمر. من الأمر.
Dan haka fattabi'ha, ka bi wannan umarnin, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kakka bi son ran waɗanda ba su da ilimi. Kenan mu gane wata aya da can da Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al'amri, nan kuma aka ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Ashe annabi umarni ake bashi a ce ayi kaza, a bar kaza, ka gaya wa mutanenka.
Gaskiya ne.
Ba shine ke zannawa ya kera umarnin da kanshi ba.
Gaskiya ne.
Ya ce yaya? Innahum lan yughnu.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ce innahum, su waɗanda kake so ka bi son ransu dan ka daɗaɗa masu. Shi yasa shi wa'azi bai gaji sai ka daɗaɗa ma mutane rai ba. Ba a yin shi da haushi da niyyar bari in ba mutane haushi, kuma ba a yin shi da niyyar bari sai na sa kowa ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Shi bai gaji haka ba. Shi kawai fasda bi ma tumar ne, ka tsage abin da Allah ya gaya maka, kuma wa'azin za ka yi shi gwargwadon yadda hankalin mutane zai ɗauka. Bai yiwuwa dukkan dokoki ka zo rana ɗaya duka gaya wa mutane ka ce sai sun yadda da su ran nan. Kai da zaka je ɗauka fasare gaba ɗaya, ka je gaban malam ka ɗauke Ƙur'anin duka ya biya ma rana ɗaya, ba da kaɗan kaɗan ba ne. Ka san wani zaka ga yayi imani, amma dandanan dandanan da yayi mace sai su rabu, saboda zai zo duk dokokin duniya ya zannar da ita, ya gaya mata, ya ce ni ba ban auren arniya, kin yadda da komi. Wannan tun kana lissafa surukai he lissafi ya ɓace ma. Dan bai yiwa ka ce duk dokoki ka zo ka gaya mata suran nan komi da komi ta yadda, bai yiwa.
Gaskiya ne.
Akwai buƙatar kai abun a hankali, gini ne, kaza kaza kaza, kuma ta fahimta. Wani abun ma da kyakkyawan halinka da kyakkyawar ɗabi'arka da kyautata mata da kake yi zai sa ta yadda da abun. Ai akwai wadda ba barin ƙur'anin ta yi ba, amma tana iya barin ka kai ku rabu.
Gaskiya ne.
Tana nan kuma kan ƙur'ani, in ta tashi auren mata ce ita daga wurin mai bin ƙur'ani ta hito, saboda haka ba ta auren kowa sai mai bin ƙur'ani. Mun sha ji kuma mun sha gani.
Ƙwarai.
Kenan ka gane halinka ya raba ka da ita kenan, ba ƙur'ani ba.
Mugun hali.
Kenan kana da wani mugun halin da yasa ta gwammace ta rabu da kai, amma dai tana nan riƙe da ƙur'ani. Zai zama sanadiyyar kan ta yadda da ƙur'ani ta yi imani, amma wallahi ta rabu da kai kuma ta riƙe da awai. Kenan kyakkyawan hali yana iya sa ta fahimta ko da asali ba ta fahimta ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa inna zalimina ba da ya ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, sai ya ce wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd, su fa azzalumai sashin su masoya sashe ne. Wallahu waliyul muttaqin, shi kuma Allah shine masoyin masu jin tsoron sa. Yace haza basair.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Kai mai rubutu dan satu, basairu can me ɗaya, duk inda ka ga basairu sa mai wuka yanka shi, alif baki ake yi, amma wannan basairu shi kuma sai ya can me kwara ɗaya kenan. Yace haza, shi wannan Qur'ani, basairu linnasi, hujjoji ne, abubuwan lura ne, linnasi ga mutane, wa hudan, kuma Qur'ani shiriya ne, wa rahamatun, kuma rahama ce, amma li qaumin yuqinuna, ga masu sakankancewa waɗanda suka yarda da shi. Saurari kirarin da Allah ya wa Qur'ani, sai ya ce basairu linnasi, hujjoji ne ga mutane, ya ce kuma hudan shiriya ne, wa rahamatun, kuma ya ce rahama ne. Nan Allah ke magana, sai wani a gefe riƙa cewa in ka ce Qur'ani kadai ka halaka. To kai mai hankali magana wa zaka bi? Nan Allah ke ma magana ta bakin ƙofa, wani ya leko ta wundo yana ma magana, wa zaka saurara?
Ya ce kul shi Qur'ani shiriya ne kuma rahama ne. Am hasibal ladzina tarahu.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Waƙafi takwas.
سواء محياهم ومماتهم.
Jega.
ساء ما يحكمون.
Gidan kuri. Allah mai girma ɗaukaka ce am hasiban lazina jitarahu sayyi'ati, sun masu aikata miyagun ayyuka, shin suna tsammanin an naj'alahum kallazina amanu wa amilu salihat, za in an ɗora su a sikeli za su yi daidai da waɗanda suke mutanen ƙwarai ne? Mutumin kirki da mutumin banza ko a sikeli ɗaya ne? Ko aikawa za a yi ajiyo ma magana ga mutumin kirki ga na banza, wanda za ka aika?
Kirki.
Ko sadda ana yau saƙo ba a yin taransifa, ka je Legas za ka aiko ma matarka kuɗi, da tsohon kwarto ka haɗu da shi Legas da wani mumini mutumin kirki, wa za ka ba kuɗin ya kawo? Da buhun gero da na yashi in ana magana sanwa sun zo ɗaya? Shine Ƙur'ani nan ke maka bayani, yana cewa bai yiwa mutumin kirki da mutumin banza ba iri ɗaya ba ne. Allah ce shi mutumin banza sawa'un mahayahum wa mamatuhum, da mutuwarsu da rayuwarsu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sallar shi dai ba ta kirki ba ce, azumin shi ba na kirki ba ne, rayuwarsu cikin jama'a ma matsala ne, munahurci yake kullawa, cutar da wasu yake, zaluntar wasu yake, da haka bai da amfani ga al'umma.
Gaskiya ne.
Wannan in mun karanta da sawa'un kenan. Akwai ƙira'ar sawa'an, shine in ka ce am hasibal ladzina tarahu sayyi'ati, shin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka, shine kamar da aka ce wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari kenan. To shine ɗaya ne da am hasibal ladzina tarahu sayyi'ati, shin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka an naj'alahum, za mu sanya su su zo ɗaya in an ɗora a sikeli, kan lazina amanu wa amilus salihat, kamar mu'mine mutanen ƙwarai waɗanda suka yi aikin kirki, sawa'an su zama daidai ne, mahayahum wa mamatuhum, rayuwarsu da mutuwarsu, a ce irin rayuwar da mutumin kirki da mutumin banza zai yi a duniya da kuma lahira in an ɗora a sikeli a ce ɗaya ne. Allah ce bai yiwa, ya ce sa'a ma ya hukumun, ya yi muni abin da suke hukuntawa su ɗauka da mutumin kirki da na banza duk ɗaya ne. Mun karanta sumuni ɗaya, saboda haka sai ma'ana taken karatu. Me taken karatu? Garin masoyi Baya nisa.
Baya nisa.
Akwai wani bawan Allah da ke birnin Makka, sunan shi Alhaji Mansur. To Alhaji Mansur, kun san akwai wani wa'azi da muka je birnin Makka in ba ku mance ba. Me taken wa'azin? Hali abokin tafiya. To wannan wa'azi da muka je birnin Makka gidan dattijon arziki Alhaji Muhammad na shirka birnin Makka. To shi wannan mutum Alhaji Mansur shi ya zo da mota ya gaya mani, ya ce mani to malam, zo wakka garin nan hakka tahi, duk inda kake son zuwa ni zan kai ka, ni zan maido ka, saboda haka na ba komai sai ka bar garin. Alhaji Mansur kenan. To shi yasa shi sai na raɗa masa suna direban Ƙur'ani. Kamar yadda a Abrikos kuma muna da direban malam Alhaji Musa, direban malam. Shi kuma zuwan mu Abrikos shi ma shi ya zo da mota ya ce daga nan haka tafi duk inda za ka ni zan kai ka. To shi Alhaji Mansur da ke birnin Makka, akwai Malam Inga yana nan, in ana wa'azi za ku ji shi yana kabbara. Ina Malam Inga? Yi kabbara mu ji. To shi Alhaji Mansur da ke birnin Makka shi ya min magana ce malam, in kana wa'azin nan akwai wani can da nike ji yana yin wata magana kamar kabbara kamar kirari, ina dai jin shi ban gane abin da yake cewa. Ya ce ga kuɗi ₦10,000 a bashi. Shi yasa na ce garin masoyi baya nisa. Shi dai bai taɓa ganin Malam Inga ba, kuma yana ji da yana ruri can baya. Sai ya ce to wannan bawan Allah a aika mashi da sadaka. Ina Malam Inga? Malam Inga ya hawo mun bari ya mai abin da yake yi din yau ya ji koya ake cewa. An ga Malam Inga? To.
To gaba Malam Inga ga yana zai hawa mumbari, mu ci gaba da karatu kafin hawa shi.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi. Malam Inga ne? Ina Malam Inga? Taho Malam Inga. Ya kake cewa? To kaji Alhaji Mansur birnin Makka. Kaji abin da Malam Inga ke cewa. To bismillah malam, bismillah Malam Inga. To maza sauka, Allah ya sa albarka. To karanta mana ayan Qur'ani.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Suka ce garin masoyi baya nisa, wani kiɗi zai ji kiɗin ya burge shi. Za a ce mai ɗan giwa jikan zaki, mai kaka da Musa. Ka tuna ita fa giwa mahaukaciya ce, daji take kwana, ko wando ba ta da shi. Shi ma zaki mahaukaci ne, daji yake kwana, ba sai ka mai laifi ba yake kashe ka. Amma da aka ce uwar da ta haihe shi nan giwa ce, zakin nan da ke kwana daji mara wando uban shi ne. Damusa da za ta kama mara laihi ta laƙume ita ce kakashi, to sai ya ɗauko kuɗi ya ba da. Ana yi ko ba a yi? Kiɗi za a yi rawa a ɗauki kuɗi a ba da. Shi kuma wannan sai ya ji wurin karatun Ƙur'ani, ya san duk abin da ake ɗin can, ko bai ji abin da Malam Inga ya ce ba, ya san dai ba a sharce yake ba aka bashi. To shi sai ya aiko, to Allah saka masa da alkhairi. Ya ce wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da abun wanda yake nasa, bai nemi komi wurin kowa ba. Ya ce wali tujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Shi Allah kuma don ya sakan kawo kowace rai abin da ta aikata ba tare da ana zalunta su ba. Ya ce yaya?
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Ka ji Ƙur'ani. Allah ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ko kaga wanda ana bautan Lata, ana bautan Uzza, ana bautan Manata, ana bautan Allah subhanahu wata'ala, ana bautan Ba'alu, shi kuma sai ya ɗauka zuciyar shi ita ce yake bautata mawa. Amma ya aka yake bautawa zuciyarsa ba faɗa ba, amma shi duk abun da ran shi yake so to shi yake yi. In ran shi bai son abu to wannan abu ba zai yi shi ba. To ya zama shi wannan ba abun da yake bautata mawa sai zuciyar shi. Aya ma in aka ja wadda ta yi mai daɗi to ya yadda, amma ayar da aka ja wadda ba ta daidai da ra'ayin shi ba bai yadda. Kenan yanzu Ƙur'anin ya ɗauro ma linzami, yana so ya ja Ƙur'ani sai inda yake so. Yanzu wani duk ayar da ka ja mashi zai yadda, amma da ka ja fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kace Allah ya ce azaba ta tabbata ga duk wanda ya rubuta wani littafi ya ce na addini ne, kace dan haka Qawaidi, Akdari, Ishmawi, Iziya, Risala, Bukhari, Muslim ba saƙon Allah ba ne, ba abun da ke ciki sai ƙarya. To shikenan ka mashi laifi. Tunda shi Allah ce duk wanda ya rubuta wani littafi, kai in tambaye ka, shi Bukhari annabi ya rubuta shi?
A'a.
Annabin aka saukar mawa?
A'a.
Muslim annabi ya rubuta shi? Annabin aka saukar mawa? To rena ne kai da ka ce ma magana annabi ce? Kai dai ka sani ba annabi ya rubuta shi ba.
Ƙwarai ko.
Kuma duk cikin sahabbai ma ba wanda ya rubuta shi. To kana so ka ce min addinin sahabbai bai yi ba, saboda sanda suka gama rayuwa suka rasu ne ba a rubuta littafin ba. Duk malaman tarihi sun yarda da haka nan. Kenan sai ka gane shi wannan son ran shi yake bi. In aya ta yi daidai da son ran shi, yanzu da ya ga aya ta ce a yi aure sai ya yarda, bai taɓa musunta ba. Da wuya ka ga mutum ya zo muƙabala yana cewa to yanzu ka kawo ayar da ta ce a yi aure. Kai akwai wanda In za ka bashi aye ma, ka bashi Qur'ani ka ce buɗo ayar da Allah ya ce a aure sai ka yi aure, wallahi bai san inda aya take ba tunda da ya ji labari. Daga nan kawai ya yadda. Amma ya yadda ya zo ya tambayoyi iri-iri, ina kaza, ina mine ne, duk wannan ya tambayoyi. Amma duk abin da ya fuskanci maslahar su ce, buƙatar shi ce, kan shi zai biya ma buƙata, to wannan bai neman wani ƙarin bayani.
Gaskiya ne.
Kawai ana waɗi har ya yadda. Kaji ɗan renin waya. Da aya ta ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha. Ba za ka je na musu ba. Abin soyawa ya yadda a soya mai, na dafawa a dafa, na gasawa a gasa mai, na kurɓa mai sawa a yi sanyi ya sa a yi sanyi, mai ɗumi ya sa a ɗumama mashi. Duk bai tambaye ka aya, saboda wannan abin ya gano amfanin kanshi ne.
Kuma kulu wa sharabu kawai aka ce.
In ci akai kawai kulu wa sharabu. Amma ya gano hannu, ya gano baki, ya gane yadda ake tamnawa, hada su da hannu.
Haka aure ma ba wani ƙarin bayani.
Ƙwarai ko, aure ko da aka ce mai fanki huku ya aure, shi ya bincike ya gano sirri, ya gane ya ake yi. Dare ne wayo. To kenan Allah ya ce akwai wanda son ransu kawai suke bi, duk ayar da ta yi mai ya yarda. Amma ayar da ya ga abun da bai mai ba, to wannan abun kuma ba zai yarda da shi ba. Kaga wannan shi ba abun da yake bautata ma sai me? Sai zuciyar shi.
Ƙwarai.
Shi ma yana layi ɗaya da masu bautar gunki, in ji Allah. Wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ya halakar da shi bayan yana da ilimin shi, ya san gaskiya ya take. Tun da ya take gaskiya, sai Allah ya bar shi inda ya nufa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah ya yi rufi kan jin shi da zuciyar shi. Waja'ala ala basarihi ghishawatan. Allah kuma ya sanya kwantsa a idon shi bai ganewa. Sai Allah ce to duk mai irin wannan, faman yahdihi min ba'dillah. Akwai wanda ya isa ya shiryar da shi bayan Allah kuwa? Yace afala tazakkaruna, dan mi ba za ku wa'aztu ba? Wa qalu ma hiya.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce to kafirai ire-irensu na can baya, bari ka ji abin da suka ce. Wa qalu, sai suka ce ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya. Suka ce ba komai ba ne rayuwar duniyar nan fa, kawai mu mutu ne mu rayu, shine idan mu muka girma muka tsufa sai mu mutu, sai kuma a haihi wasu jarirai su ma su rayu, in sun tsufa su mutu, a ƙara haihuwar wasu. Suka ce ita rayuwar nan da haka take tafiya, amma wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abun da ke karar da mu sai yau da kullum. Amma ba wani Allah daban da za a ce ya halicci wane ya kashe shi, wata rana zai tada shi. Suka ce duk wannan soki burutsu ne.
To.
Ta ji manyan arna mana. Kawai can suka ce wa ma yuhlikuna, ba abun da yake kashe mu illa dahar, sai yau da kullum.
To.
Suka ce amma a ce akwai Allah da zai yi halitta daga baya dawo ya kashe, can kuma a zo a raye mutum, suka ce wannan abin ƙarya ne kawai.
Aji rashin hankali.
Ka san da yake abin ƙasa Hausa kwanan nan ya fara zuwa. Kwanan nan wani na ga yana ta posting din irin wannan abin, an ɗauka wani bakon ma abu ne, har mamaki ake yi. Har turawa ake ana ta mamaki, ana cewa ji wani ya ce ba Allah, ba za ba aljanna ba wuta. Kai ne magana take bakuwa wurinka, ta daɗe cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Shi makararren abu ne ya zo bayan an gama yayin abun ne ma har ya wuce ya ɗauko shi. Ƙara'i yake yi. Ka ji abin da suka ce da mahutuntuni, wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Suka ce wa ma yuhlikuna illa dahr. Suka ce ba wani Allah a ce wani a halitta, a raya, a kashe, a hisabi, suka ce babu. Allah ce wa malahum bizalika min ilmin, kuma ba su da ilimi akan haka. In hum illa yazunnuna, zato kawai suke yi, suka yanke hukunci kan zato. Yace wa iza tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Sai Allah ya kawo hujjar su ta ƙarshe, su masu cewa ba wani mutuwa da hisabi da wani Allah mai halitta mutane, to ga dalilin su da suka kawo. Wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, aka karanta masu ayoyin mu a bayyane, aka ce Allah yuhyi wa yumitu, shi ke kashewa, shi ke rayawa, aka ja ayoyi, aka kawo dalilai. Allah ce ma kana hujjatahum, ba komi ne dalilin su da suke kawowa ba, illa an kalu, sai su ce to in dai gaske ne, itu bi aba'ina in kuntum sadiqin, To ku zo da ubanninmu in dai da gaske ne, kakana ya mutu a tada shi mana yanzu in gani in dai abin gaske ne. Sai ce ba kun ce Allah na tada ba? Eh, to ai ina da kaka da ya mutu, a tado shi ya tashi ya man bayani sannan in yadda. Shi kuma in dai duniya ne baka isa ka rayu ba imani ba, sai ka yi imani ko ma da mine ne. Bari in tambaye ka, a batta kai baka yi imani da Allah ba, wannan bayanin da aka yi kai imani da shi cewa ai ba wani wanda zai kashe ka, ba wani wanda za a ce wai ya tada ka lahira ya yi maka hisabi, saboda haka in gaske ne to a tada iyayenka mana.
Wannan gaskiya ne.
Shin wannan abu da aka yi ma bayani tunani ne ko ba tunani ba ne?
Tunani ne.
Kenan yanzu ba kai imani da Allah ba, amma ka yi imani da tunani, dan wannan din tunani ne.
Ƙwarai ko.
Da haka baka isa ka rayu ba imani ba. Saboda haka wannan bayanin da aka yi maka in ka yarda da shi, to kenan akwai abin da ka yarda da shi shine wannan bayanin. Inda za a samo wani shi ma ya zo ya yarda da irin wannan bayanin, ya zama dan uwanka, ka samu abokin tattaunawa. In wani ya zo mai irin wannan yayi wannan bayanin, to kuma kun tada ƙungiyar ku masu imani da wannan tunanin, kuma al'umma ne na daban.
Ƙwarai ko. Ka saki wani ka kama wani.
Ina fata an gane. Wannan dama su ake kira mulhidai, akwai su a duniyance, akwai su a duniyar Laraba, hatta cikin garin Makka duk akwai su. Yanzu haka maganar da nake maka gan ne sosai, al'umma ce da yawa waɗanda su ba su yadda akwai mai halittawa da rayawa ba. Komi da ka gani kawai su a wurin su shi ya kan shi. Kowa abin da yadda da shi kawai, ba wanda ya shi sai uwar shi da uban shi. Al'umma ne mulhidai. Ina fata saboda haka dan ka ji magana yanzu a cikin Hausawa, tsohon abu ne suka ɗauko. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ka ji gidan goma. Shi kuma wannan 11 cikin Ƙur'ani. Sai Allah ce ƙul, annabi Muhammad ka gaya masu, ƙarya suke, Allahu yuhyikum, Allah shine wanda yake raya ku. Wannan rayawai ta farko kenan yanzu wannan rayuwar da muke. Summa yumitukum, sannan nan gaba shi zai kashe ku. Ni ba wai ka ce ba a tada ka dan kai ƙoƙari ba, in ka isa yi tun ga ka ce ba uban da ya sai kashe ka, amma dan ka ce ba a iya tada ka, ka bari aka kashe ka, ai rabuwar dubara ce wannan. Itun gage ka ce in wani ya isa duniya a kashe ni in gani, kai tun ga wani wuri a baka shekara 1000 ana jira. Shin ka da ana iya kashe ka? Da aka kai rabuwar dubara, kai rabuwar dubara. Nan sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, gaya masu, Allahu yuhyikum, Allah shine wanda yake raya ku, wato daga babu ku kenan ya rayar da ku ga kuraye. Summa yumitukum, sannan shine zai kashe ku nan gaba. Sannan summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, sannan ya tara ku zuwa ranar tashin alkiyama wadda la raiba fihi, babu shakku cikin ta. Sai ce amma walakin na aksaran nasu la ya'lamuna, yawancin mutane ba sa sanin haka. Walillahi mulku samawati.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Allah ce walillahi mulku samawati wal ardi, mallakar samai da ƙasa duka na Allah ne. Gaji Allah, walillahi mulku samawati wal ardi, wato mallakar su sai yadda suke so, yadda yake so su kasance haka za su kasance. In ya so gari ya lullumi, in ya so gari ya zafin rana, in ya so gari ya sanyi. Yanzu wani lokaci yana zuwa yadda duka za a shige cikin ɗaki, a rufe ɗakin, a sa bargo, a tattake.
Barko.
Wani lokacin kuma in ya juyo sai ku hito waje ku shimfida tabarma, a tuɗa riga a kwanta, ko kuma in kana da hali ka sa fanka ko AC sannan ka iya kwantawa. Haka ne?
Haka yake.
Ana zanne kuma sai a ga gari yayi haske, rana ta hito. Ana nan kuma sai ka ga dare yayi. Mallaka kenan, sai yadda yake so ake yi. Shine mulku samawati wal ardi. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya, yawma izin, a wannan rana, yakhsarul mubtilun, mabarnata za su yi hasara. Me hasara? Ka san akwai asara ta kuɗi, akwai asara ta gida, akwai asara ta gona, akwai asara ta mota, ɗungurum dai in ce ma akwai asara ta dukiya. To wannan asara kai da ahali ce.
Shine wanda Allah zai ce waɗannan su ne suka yi hasarar kansu, khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama.
Khasiru anfusahum wa ahlihim.
Sun yi hasarar kansu kuma sun yi hasarar iyalansu. Ina fata an gane. Ka san duk abin da aka rasa sai a ce Allah mayar da alkhairi. In aka rasa gida sai a ce mi?
Allah mai da
Allah mayar da alkhairi. Amma in ubanka ya mutu ba a ce to Allah mayar ma da alheri. Tana yi? Babu. Ai ka san wannan kuma ta kare, ba a samun shi. Sai dai a ce Allah sa mu cika da imani, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, amma ba Allah bai ce, ba wanda zai zo ya ce maka to Allah ya maida ma da mafi alheri.
Bai yiwa.
To hasarar uba kenan ko? To wannan sai aka ce su waɗannan za su yi hasara kansu ne da iyalansu.
To, khasiru anfusahum.
Khasiru anfusahum wa ahlihim kenan. Sun yi hasarar kansu, sun yi hasarar iyalansu. Shine ranar tashin alkiyama a dunkulo ka, a dunkulo ahalinka dukkansu, saboda baka ɗora su kan hanyar gaskiya ba, da kai da ahalinka a watsa wuta.
Subhanallah.
Ka san hasara ta ƙare wannan wurin. Allah shi kare mu.
Amin.
Sai ya ce yaya?
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wata ranar nan zaka ga kulla ummatin jasiyatan, zaka ga kowace al'umma ran nan a durƙushe, shine kulla ummatin jasiyatan, kowaɗanne al'umma zaka gansu durƙushe ran nan. Kullu ummatin, kowaɗanne al'umma, tudu'a, ana kiransu, ila kitabiha, zuwa ga littafinsu. Yana da ma'anoni guda biyu, bari mu mai tafiya biyu. Da aka ce kullu ummatin, kowace al'umma, tudu'a, za a kira ta, ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Kenan kowane mutum an ba shi littafin shi, an ce iqra kitabaka.
Gaskiya ne.
Shine fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila.
Kitabahum.
Kenan kowane mutum ran nan yana da littafi wanda za a ce mashi karanta littafinka. Kenan kullu ummatin, kowace al'umma, tudu'a ila kitabiha, za a kira ta zuwa ga littafinta. Shine kowane mutum za a kira shi ga littafin abun da ya aikata, har ya zo yana mamaki yana cewa ma li hazal kitab.
To. La yugadiru sagira.
Wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da kankanta aiki da girman aiki bai hana a sa shi cikin littafin nan. Kaga duk abin da kai, gulma ce, ƙarya ce, munafurci, zalunci, duk abin da kai da maganar da kai dan ka ba wani haushi, da wanda kai dan ka sa a yi ma wani dariya da zambo, duk abin da ka san kai kawai ka gan shi rubuce, ka ce wai wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan. Yanzu ƙaramin aikin nan da babba ko duk kankanta. Wajadu ma amilu hadiran, dan nan za su ga duk abin da suka aikata gashi nan kawai a gaban su. To shine kullu ummatin tud'a ila kitabiha kenan. Fasara ta biyu, watara kulla ummatin jasiyatan, kullu ummatin, kowace al'umma, tud'a ila kitabiha, za a kira ta zuwa ga littafin ta ce. Kenan kowane annabi zai zo da littafin da aka aiko shi da shi. Kowane annabi zai miƙe ga littafin da aka aiko shi da shi, ya kira al'umma shi zuwa ga wannan littafin. Ina fata an gane. Shine wato za a kira kowaɗanne al'umma tare da shugabansu, jagoransu. Mutanen Annabi Musa, yawwa, yau mana da kulla unasin bi imamihim. Mutanen Annabi Musa za a zo da Attaura, mutanen Annabi Isa zai zo da Injila ga al'ummar shi, mutanen Dawud zai zo da Zabura ga al'ummar shi, shi kuma mutanen Annabi Muhammad su zo da Alƙur'ani, annabi ya zo da Ƙur'ani ga al'ummar shi.
Gaskiya ne.
Kai kuma mai kayan ƙari, tunda kullu ummatin tud'a ila kitabiha ne ai. Kai littattafanka na addinin ka in zaka zanna a aza ka sama. Akwai wani malamin nahawu wanda aka ce asha fil kutub wa mata fil kutub. Ya rayu cikin littattafai ne, ya mutu cikin littattafai. Shi profesa ne, ya rubuta manya-manyan littattafai na nahawu sosai, kuma ɗakin shi laburare ne ƙato, littattafai ne iya ganin ka ciki yake rayuwa, nan ya ƙuruciya, nan ya tsuhuwa, kuma suka rikito mai ya mutu. Shi ne asha fil kutub wa mata fil kutub, ya rayu cikin littattafai kuma ya mutu cikinsu, cikinsu ya rayu kuma su suka kashe shi.
To yanzu zan tambaye ka, yanzu irin waɗannan littattafai wanda in suka faɗo ba ma kashe ka za su yi, kuma kowane ɗaya zaman kanshi yake, ba wai guda ɗaya ne aka tattara ba. Kowane ɗaya zaman kanshi yake, sai ka yarda da shi, ka yi imani da shi, ka yi aiki da shi, ka je aljanna. Ranar tashar kiyama kai waɗannan littattafai ya za ka yi da su? Daidai da azama ka gusa can baka iyawa. Shine kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Sai Allah ce al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau za a sakan ka muku da abin da ku kasance kuna aikatawa. Yace haza kitabuna.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ce haza, nan kuma an bazzance wancan kitab din an dawo kan Qur'ani karara. Sai Allah ce haza kitabuna, wannan Qur'anin mu ne, littafin mu ne, yantiqu alaikum bil haqqi, yana muku magana da gaskiya. Saboda duk abin da aka gaya ma ɗin nan, wallahi in ka ki tuna shi yanzu ka yi aiki da shi, zaka zo ranar da kake son ka yi aikin da shi kuma ba za a saurare ka ba. Yace inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, mun kasance muna rubuce duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato abin da ake kira annasku, kamar photocopy. Ka san shi photocopy in kaga yayi rubutu sai in dama akwai rubutun. Dama an yi rubutun, in an aza abin photocopy sai ya yi, sai ya copy na wannan rubutun. To shi ma mala'ikan da ke rubuta duk abin da kuka yi, sai in ka yi abin sai a rubuta, ba zai ma kage ba. Shine inna kunna nastansiku, Allah ce muke yi saboda muke wakiltawa, muke kwafi, muke rubuta duk abin da kuke aikatawa. Fa ammal ladzina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Allah ce fa ammal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Allah ce zai shigar da ubangijinsu, zai shigar da su cikin rahamarsa. Wa zalika huwal fawzul mubin, wannan shine babban rabo. Yace wa amma ya ce zalika huwal fawzul mubin, wannan shine babban rabo. Yace
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Allah ce wa ammal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, sai Allah ce afalam takun ayati tutula alaikum, shin ayoyinmu ba su kasance ana karanta maku su a duniya ba? Fastakbartum, kuka yi girman kai, wa kuntum qauman mujrimin, kuka zama miyagun bayi, ba ai haka ba? Sai ya ce yaya?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa idza qila, in aka ce makafirai aka ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma wasa'atu la raiba fiha, tashin kiyama ita babu kokonto cikin ta. Qultum, sai kuka ce ah, ma nazari masamu ba musan menene tashin kiyama ba, wani gari take, me tashin kiyama? Kaji manyan aran. Shi yasa duk rashin kunya da zaka ga mutum yana yanzu wallahi gangan ne.
Gaskiya ne.
Saboda an yi waɗanda suka fi shi wanda za su zo gaban manzon da aka aiko din su ce ƙarya, su ce in ana iyawa a yi masu azabai nan take. Kaji nan kiyama aka gaya musu, suka ce ma nadari masamu ba musamman yake ce ma kiyama ba. Inna zunnu illa zannan, suka ce mu zato ne kawai, magana ce ta jita, kiri kiri faɗi ne kawai, zato ne. Wa ma nanu bi mustaqin, mu babu da yaqini kan wannan magana, surutun ku ne. Yace yaya?
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To sun gama wannan surutan kuma abin da suka musanta na kiyaman sai gashi ya tabbata ga su a gaban Allah. Wa badalahum sayyi'atu ma amilu, duk miyagun ayyukan da suka aikata ran nan ya bayyana gare su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, duk abin da suke yin izgilin kuma ya afka masu. Domin izgili ne kace baka san mutuwa ba, baka san tashin kiyama ba, baka san hisabi ba, ai izgili ne.
Gaskiya ne.
Ko ka ki komi ai ka san ita mutuwa. Haka ne?
Haka yake.
Tun da ka san kuma yin ka aka yi ba kai kai kanka ba. Daga zubin halittar ɗan adam kawai yadda al'umma suke rayuwa, kowa yana da ilimin cewa kowa yin shi aka yi. Domin da kai ke yin kanka, kila da akwai yanayin da za ka yi kanka ba yadda kake ba, kuma akwai yankin da za ka yi kanka, kuma tattalin arziki kila akwai irin arzikin da kake so.
Gaskiya ne.
Tun daga tsarin halitta zuwa daga abin da za ka mallaka, Kila inda ca za a yi da kanka ba haka za ka yi ba. Ko ƙarya ne?
Haka yake. Bai da yin kanshi Afirka.
A ce yi da kanka, kaga na farko dai ba za ka so a yi ka Afirka ba, inda ake kidnapping. Tashin farko kenan. Kuma da wuya ka so a yi ka ƙasar baƙar fata. Kuma da wuya ka so a yi ka talaka. Haka ne? Ko ba komi na san da wuya ka ce Allah ni ina so ka yi ni mara shi, rayuwar talauci na burge ni. Tana yiwa? Ashe kaga kowa yana da yaƙini ba shi ya kan shi ba, yin shi akai. To tun da haka kasawarka da gajiyawarka da kaskancinka da kasancewarka mara iko ka bari sai da aka yi ka, dole ka saurari wanda ya yi kan nan. Ai ɗaya ne daga cikin kasawa ya zama baka iya yin kanka sai an yi ka.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin kasawa in kana jinya baka iya warkar da kanka sai ka jira an warkar da kai. Duk yana daga cikin kasawa. Sannan akwai wanda kake so kake ƙauna tsakanin uwa ko uba ko ƙane ko wa ko aboki ko amini ko ɗan da ka haihuwa, ya zama yana da wata matsala amma baka iya yaye min matsala, ko ta jinya ko ta babu. Ko kuma a kashe shi, an kashe ma uwa ko uba ko ɗa ko wa ko ƙane, a baka kai kana nan. Shin wannan abin in kana da iko ka bari a yi ma shi? To shi ko ɗan adam dole ya haƙuri, bawa ne, sai dai ya yi yadda wanda ya yi shi ya ce.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shi ne nan Allah mai girma ɗaukaka ya ce duk abin da suke yin izgilin ya faɗa masu. Allah ya ce to yau waƙilal yauma.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila sai a ce to al yawma yau nansakum, mu ma za mu bar ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kama yadda kuka manta da haɗuwa da Allah yau tashin kiyama. Allah ce to mu ma yau za mu hita batun ku. Ina fata an gane. Kalmar nasa kamar yadda muka ce annasiyu da dama takan zo da ma'anar bari, da dama takan zo da ma'anar mantuwa. Idan ta zo a ɓangaren Allah tana magana mi, tana magana an ƙyale abu ne ba an mance da shi ba, kuma yare ne da har ɗan adam yana amfani da shi. Za a iya tado ma maganar mutum ka ce da Allah wannan manta da shi. Kana nihin mantuwa waccan ta haƙiƙa? A'a, ana maganar hitabatun shi take nihi. Kai da Allah na gan shi kawai manta ne da shi. Yana nufin mi? Hitabatu.
Gaskiya ne.
Da Allah manta da wannan magana kawai. Kana nihin ya mance mantuwa waccan? Ana nihin dai hitabatun abun. To shine nan Allah da ya ce nansakum, za mu manta da ku, ba wai mantuwa waccan ba, a'a, za mu hitabatun ku. Kama nasu liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka hitabatun haɗuwa da mu yau. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa ma'awakumun nar, makoma ku wuta ne, matattara ku wuta, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ce wa malakum min nasirin, ba ku da masu taimako yau. Zalikum bi annakum ittakhadtum.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ce zalikum, me yasa aka yi muku haka? Dalili bi annakum ittakhadtum ayati llahi huzu'an, saboda kun riƙe ayoyin Allah da izgili, har kuna musun wai za a tada ku. Wannan izgilin da kuka yau shi ya same ku. Wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku ci ku sha ku miƙe ƙafa ku yi iya shege. To wannan abun ya ruɗe ku, to yau ko za ku ɗanɗana kuɗa ku. Fal yawma la yukhrajuna minha, na farko yau ba za a fidda ku daga wuta ba, kuma walahum yusta'tabun, ba za a nemi hanzarin ku ba, a ce ma wai ku yi bayani na kare kai. Allah ce ba za a saurare ku ba. Allah shi kare.
Amin.
Falillahi alhamdu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Rabbis samawati shine ubangijin sammai, wa rabbil ardi shine ubangijin kasai, rabbil alamin kuma shine ubangijin halittu. Yace yaya?
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Yace walahul kibriya'u, ji da isa na Allah ne.
Saboda haka haramun ne ɗan adam ya yi abun, domin wannan ɗin na Allah ne, shine ji da isa. Ka gwada kai ka isa. Ba ɗan adam da ya isa a duniya. Ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai, dole sai da agajin al'umma. La yastati'ul insan an ya'isha mufradan.
Gaskiya.
Ɗan adam bai isa ya rayu shi kaɗai ba, dole sai da al'umma za ka rayu. Al'umman nan su ne rayuwarka, su ne za ka iya, bari in gaya maka, duk abin da kake so ka yi achieving na rayuwa, sai da ɗan adam za ka yi achieving wannan abu. Alal misali, kai ɗan kasuwa ne, wurin wa za ka sawo? Wurin mutane. Wurin suwa za ka saida? Wurin mutane. Idan baka da lafiya, ina za kai ka? Asibiti. Wurin suwa? Wurin mutane. A'a. Aka wayi gari za ka tahi wata ƙasa yanzu, dole iyakar za ka wurin suwa? Wurin mutane. Can inda za ka sauka, wurin suwa? Wurin mutane. Kenan baka isa ka rayu kai kaɗai ba, dole sai da 'yan adam. Ka nemo mata, ita matan nan ta haifan maka 'ya'ya. Kuma ko hegi za ka saya, adadin kasancewar shi cikin al'umma, adadin darajar shi. Bari ma misali, bari mu ɗauki Abuja. Idan ka je Abuja ka ce to kana son fili tsakar gari 100 by 100, 100 faɗi 100 tsayi. Wannan filin aƙalla adadin kuɗin shi, mu ɗauka irin su Maitama, tsakiyar gari. To irin wannan hegin yanzu daga nan in ka kama hanyar Kano, za ka tadda mai faɗin shi ka wuce sun hi 1000, wanda in aka ce to wancan hilin ga ya 100 bayi 100 ne, ba da 100,000 ba ka ba da. Ga irin shi nan ka wuce, mi ya hana ya daraja? Rishin mutane wurin. Amma duk babban sitar da kaje, idan Katsina kaje, in Kano kaje, in Kaduna kaje, duk wani gari da kaje, in ka tadda hili tsakiyar idon garin, kace kana son 100 zuwa 100. Amma bisa hanya ga daji da filin Allah, in an ce zo ka ba da ko kyauta aka baka shi, ba abin da za ka yi da shi. Sai dai in nan take akwai mai saye ka saida mai, amma dai a ce ga kyauta, ba abin da za ka yi da shi. To irin wannan fegin sai ka ce Ingila kake son shi ko Amerika. To miye mai daraja? Al'umma. Shi yasa ko dillali in ya tashi mai ƙarya sai ka ji ya ce ai duk nan hegunan duk an yanka su, kaga can wurin ma mai gidan can kwanan nan zai fara gini, saboda haka nawa ka saya? Wannan mutanen da su yake ma ƙarya ce duk an yanka wannan wurin, kaga can wurin ai in ka ba nan baya ma duk gidan, ai gwamnati ma ta ce za ta yanka hanya nan kwalta ce. To lamba gwamnati gare kai ma da kai da ka yi shi dai. Dillali ne wallahi, ada yake so ka bashi ya taimaka auna. Ya zo yana ce ma gwamnati ta ce kaza. Rena ɗan adam. Ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ardi. Ya ce ji da isa na Allah ne cikin sammai da ƙasa. Wa huwal azizu, shine mabuwayi, kuma alhakimu shine mi? Shine gwani. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Saboda haka tafsiri sai Allah ya kai mu gobe, yanzu za mu ansa tambayoyi. Idan Allah ya kai mu gobe mu tashi suratul Ahqaf.